Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace da Muradu, ga kuma takaitattun labaran na Amina. Marasa rinjaye a majalisar wakilai sun bi sahun takwarorinsu na majalisar dattawa wajen baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mako 6 da ya kawo ƙarshen matsalar tsaro ko kuma tsige shi. Shugaban marasa rinjaye a majalisar wakilai Ndudi Elumelu shine ya bayyana hakan bayan wata ganawa da takwarorinsu na majalisar dattawan. 'Yan bindiga sun kai wani sabon hari a ƙaramar hukumar Kwali da ke yankin birnin tarayya Abuja. Wannan shine dai karo na uku a cikin makonni 3 da 'yan ta'addan suka kai hari a ƙaramar hukumar ta Kwali. A ranar Lahadi, 'yan ta'addan sun kai hari unguwar Sheda wadda take kusa da makarantar sakandare ta gwamnatin tarayya, wato FGC Kwali, lamarin da ya sa gwamnati ta rufe dukkanin makarantun da ke birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta shawarci dukkanin jami'anta da su kula tare da kiyaye kansu ga duk wasu hanyoyi da za su bi saboda yanayin tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Sanarwar ƙungiyar ta fitar ta ce bayanai sun nuna cewa 'yan ta'adda na shirye-shiryen kai hari a wasu jihohi da kuma yankin birnin tarayya Abuja. Sai labaran ƙasashen waje, Rasha ta yi ruwan makamai masu linzami akan Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine. Hararen an kai su ne akan cibiyoyin aikin soji da ke yankin, inda akalla mutum 15 suka jikkata, kamar yadda gwamnan Kiev ɗin ya sanar. An fara tattaunawa tsakanin ƙungiyar PSG da Roma akan yiwuwar cinikin ɗan wasan tsakiyar PSG Gini Wijnaldum. A bara ne ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Netherlands ya bar tsohuwar ƙungiyarsa ta Liverpool da ke Ingila zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a kyauta. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace da Marado.